Ko da tambaya, yana tambaya dangane da cewa mutumin da mace kamar matar shi kenan, wato haihuwa ko shayarwa sai ta hana ta yin azumi, ne hukuncinta? Hukuncinta shine azumi ya faɗi a kanta, shine tana da tsohon ciki, larura ko laulayin ciki ya sa ba za ta iya azumi ba, larura ko laulayin shayarwa ya sa ba za ta iya azumi ba, ko kuma in ta yi azumin nono zai tsaya mata, wannan jaririn nata ba zai samu nono ya sha ba. To irin wannan an yafe mata azumi. Na'am, babu ramuwa a kanta bayan sallah, amma abin da ake nema da ita kullum sai ta ciyar da abincin mutum guda wanda zai ci ya ƙoshi, kama a dafa shinkafa da miya ko tuwo da miya da duk abin da ya kamata da gwargwadon halin gidansu, sai ta bayar a madadin kowane azumi guda ɗaya da bata samu damar yi ba.
Aljima, saduwa da iyali, yana karya azumi. Malam ya ce azumi yana ɓaci da jima'i. Wanda ya kusanci iyalinsa da rana yana azumi, to azuminsa ya ɓaci. Shi yasa na ce a kiyaye 'yan first Ramadan with Habibi. Sun yi aure sati ɗaya kafin Ramadana, first Ramadan with Habibati. Ku yi hankali, azumi 120 wallahi, na ango da na amarya. Ku je hankali, a ɗaga auren sai bayan sallah. Aure sati 2 kan Ramadana, ngila Allah kiyaye. Aure azumi ya rage sauran sati ɗaya, wallahi tallahi a je a hankali. Jima'i yana karya azumi. Duk wanda ya jima'i da matarsa a watan Ramadan, malam ya ce ya yi ta istighfari yana tuba, kuma ya rama wannan azumin, tare da azumin ya yi kafara. Me kafara? Na farko, ya yanta baiwa. Idan bai samu ba, siyamu shahrayn mutatabi'ain, azumin wata 2 a jere non stop. In ka tsaya ya tsinke, sai sabon lissafi. Ango da kayi sahur, an yi sallah asuba, bar gidan sai da magariba. Yan first Ramadan with Habibi, daga an yi asuba to sai gobe, a'a, sai magariba, tafi kasuwa, tafi ofis. Rigakafi ya fi magani. 120 ce wallahi. Hadisin nan na Abu Hurairah radiyallahu anhu, wani mutum ya zo ya ce, "Ya Rasulallah, halaktu, na halaka, ya Rasulallah, na halaka." Ya ce, "Malak, me faru?" Ya ce, "Na kusanci iyalina ina azumi." Ya ce, "Kana da baiwa ka ‘yanta ta?" Ya ce, "La." "Za ka iya azumin wata 2 a jere?" Ya ce, "To ɗaya ma yanzu ba ɗaya ba ne bai ja mun wannan musiba." Sai ya ce, "To ka ce da miskini 60." Sai ya ce, "Ba da abin da zan ce da su." Sai ya zauna can. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aina sa'il? Ina wannan mai tambayan?" Ya ce, "Ɗauki wannan, an kawo abinci, je ka ce da miskinai 60." Ya ce, "Fa wallahi ma baina labataiha ahlu baitin afqaru min ahli baiti." Ya ce, "Daga area nan duka babu wani gida da suka kai gida na talauci." Sai mazala sai ya dariya, sai to anfiq ala ahlika, at'imu ahlaka, ka ciyar, je ka ciyar da iyalinka. Ma'anan jima'i, malam ya ce ma'anar jima'a, in aka ce kusanta iyali, shine yana shiga inzalul mani ikhtiyaran, fidda mani bisa zaɓinka. Fa'iza anzala sa'im mukhtaran bi taqbilin, idan mai azumi da gangan da zaɓinsa ya je ringa kissing ɗin iyalinsa har ya releasing, aw lamsin, ko ya ringa shafe-shafe, romancing, aw istimna'in, ko istimna'i, masu maganin istimna'i, ko istimna'i, masturbation, aw gairi zalika, ko wani wannan, ikhtiyaran, da zaɓinsa ya fidda mani, fasada saumuhu, azuminsa ya lalace. Lidhalika, li'anna zalika min ash-shahawa, saboda da sha'awa ne. Wa alaihi alqada'u, wanda yayi wannan azumin zai rama, dunal kaffarati, ba kafara. A fahimtar malam, wanda yayi bai jima'i ba, shi masturbation yayi ya releasing, ko romancing yayi, ko kissing yayi, bai jima'i ba. Shi wanda yayi jima'i ko bai releasing ba, wata 2 ne azumi. In dai hashafa ta ɓuya. Yau fa karatun mun koma fikihu ne, sai haƙuri, sai mun ɗan yi fitsara. Karatun haka ya zo, mugibul hashafati, ɓoyan hashafa kan kaciya, in ya ɓuya A cikin farji ko ba a yi releasing ba, an yi jima'i, azumi wata 2 ba. Li'anna al-kaffarata la talzamu illa bil jima'i faqat. Mala ya ce saboda kafara ba ta lazamtuwa sai idan an samu jima'i kaɗai, liwurudin nassi khasan bihi, saboda zuwan nassi da ya keɓaci wannan. Ko kuma yayin releasing ɗin ba na sha'awa ba, burkile ne, lebura ya ɗau siminti ya mani sai fito, ba komi, wannan mani ne na wahala, ba kafara, bai ji daɗi ba. Ya ɗauki bulo niki-niki, mani sai fito. Ko kuma rashin lafiya ce ta sa shi yake ta fidda mani, wannan baramako. Maniyin da ya fita saboda jin daɗi shi ne muke magana, in ji malam. Bilazzatin mu'tadatin, Malam Bakar, jin daɗi da aka saba. To wannan baya fala tabtul siyamuhu, azumin sa, li'annahu la ikhtiyara lahu, saboda ba da zaɓi ba ne.